Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Ban taɓa ganin waɗanda ba sa ɗaukar izina ba irin 'yan masana'antar ta Kannywood. Yanzu ku dubi yadda Na Ta'ala ya koma, a cewar Dr. Hussaini Kano. Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, a ɗazu mun kawo muku rahoton rashin lafiyar da Malam Na Ta'ala yake ciki, kuma yana cikin mawuyacin halin rashin lafiya. Inda cikin kuka yake magana akan 'yan masana'antar ta Kannywood da su taimaka masa kan halin rashin lafiyar da yake ciki. Inda yanzu za ku ji yadda Dr. Hussaini yake caccakar 'yan masana'antar ta Kannywood akan ƙin wa'azantuwa da ba sa yi. Sun ga ga yanda wannan ya koma, ga yanda waccan ya koma. Gaba ɗaya rayuwarsa ta ɓalɓalce, amma kullum sun ƙi su kalli hakan. Anya ko suna da hankali, a cewar Dr. Hussaini Kano, inda ya ce, yanzu ku dubi Malam Na Ta'ala yana raye amma kamar babu shi. Allah ya jarabce shi ya haɗu da cutar kansa. Yanzu ku dubi irin mutuwar fuji'an da kuke yi da hatsari kala-kalan da kuke yi. Ku ba kwa kallon hakan? Yanzu ina Sani Moɗa? Yana raye shi ma, amma kamar baya raye. ‘Yan uwanku ‘yan masana'antar ta Kannywood ba sa taimakon ku da ko misƙala zarratin idan kun faɗa irin wannan yanayin, amma kullum ba kwa hankalta. Kafin mu saka muku zazzafan martanin na Dr. Hussaini Kano, ku kalli jawabin da Malam Na Ta'ala yake yi cikin kuka, ya fashe da kuka yake neman agajin 'yan masana'antar ta Kannywood ɗin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ƴan uwa da abokan arziki masu kallo na yanzu a fagen sada zumunta. Za a yi mamaki, kamar yadda aka sani sunana Mata na Mato, mutane sun fi sani na da Malam Na Ta'ala. Zan yi amfani da wannan dama yau 17 ga watan Agus shekara ta 2025. To yanzu dai ina ɗauke da larura ta ciwon kansa wanda nake fama, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya ɗora mun shekara 1 da wata 8, kuma shi nake addu'a ya yi mun, ba abin da ya gagari Allah. Allah shi yake da dole, ba a masa dole. Saboda haka abin da yasa nake bayani na wannan bidiyo ya kama ne lokacin da aka kai ni asibitin Damaturu, aka kai ni asibitin Aminu Kano, aka dawo da ni Maiduguri, jigila dai iri iri, to amma duk Allah ne mai yi. To saboda haka akwai malamai na addini wanda ni lokacin ina kwance a garin asibiti nake ganin abubuwan da suke mun na addu'o'i, wanda wallahi wallahi akwai waɗanda ban san su ba. Akwai malamai na Tijjaniya da ɗalibansu, akwai malamai na ɗariƙar Ƙadiriya da ɗalibansu, akwai malaman Izala da ɗalibansu, akwai salaf da ɗalibansu, akwai shiya, akwai ƙungiyoyin 'yan kasuwa, akwai 'yan siyasa, akwai jami'an tsaro, akwai masu sarautun gargajiya. To wannan abu ya yi mun daɗi ganin mu'amala da kowa, duk waɗannan mutane ba wanda ba su aika addu'a ba. Sannan mai girma gwamnan jihar Yobe shi ma yana son ya amfani da wannan dama da wasu mukarrabansa da wasu shugabannin ƙananan hukumi wanda an san jinya ne ta kuɗi wanda suka babbani gudunmawa. To ya Ubangiji Allah, ina roƙonka, Allah ina roƙonka, Allah ina roƙonka, malaman nan na addini, Allah darajar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu, Allah su suke da buƙata akan harkar da suke mana ta addini. Allah ka tsare mutuncin iliminsu, Allah ka tsare iyalansu, Allah ka tsare zuriyarsu. Ya Ubangijin Allah, sharri na zamani da zai taɓa malamanmu na addini, Allah kar ka haɗa su da shi. Makiya na fili da na ɓoye, Allah ina roƙonka, malaman nan yadda suka taimake da addu'a, Allah ka kare musu iliminsu, Allah ka tsare su. Jami'an gwamnati da suka aika min da dukiya nake amfani da ita, Allah ka tsare su. Wasu 'yan kasuwa da suka taimake, Allah ka tsare su. Bugu da ƙari, zan yi amfani da wannan dama, akwai ƙungiyar mu ta Kannywood, wallahi wanda ban sani ba kuma ban aika mata ba, da Kannywood Bangar wanda suka kira mitin na gaggawa, su ma suka haɗa min kuɗi domin yin jinya. Akwai tashar mu ta Arewa 24 wanda nake amfani nake aiki da ita, su ma ba abin da zan ce musu, Allah ya saka musu da alheri. Jama'a, duk wanda na yi wa laifi, dan Allah dan Annabi ya yafe ni. Duk wanda na masa na yafe shi. Jinya ko na tashi ko ba na tashi ba, Allah ka yafe mana. Ni na san abin da nake ji, kuma har yanzu da ba ina gaya muku, wallahi wallahi har yanzu ƙarfina ya gaza. Duk sati 3 sai amma allura 250,000, wanda magani wata 6 zan yi ina zuwa ana min. Allah ina roƙonka, mutane kar ku gaji da taimako na da addu'a, kar ku gaji da taimako na Dan abin da Allah ya hore muku. Ina da yaya, ina da abubuwa da dama, jinya tana cin kuɗi. In Allah Ubangiji ya kame ɗaukar nauyi na ma ko ina zai kai, ina buƙata. Lambar wayata ita ce 070 34 94 31 10. Wannan malamai da kuka gani, jama'ar musulmai duk inda aka yi sallah a sa su a cikin addu'a, sun taimake ni ba dare ba rana ba da abin da ban ba su ba, saboda tausayin halin da ni shiga, ba wanda ba zai iya tsintar kansa ba. Allah Ubangiji ka bani lafiya. Mutanen da na baro waɗanda su ma ba su da lafiya a asibiti, Allah ka tashi kafaɗar su su dawo cikin iyalansu. Da ma har yanzu nan ba abin da nake ci in ji daɗin sa, ba abin da nake ci, ga maganin tsada, gado ma kadai idan na je 51,000 abin da nake biyan kuɗin gado, wanda abubuwa. To ina roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah mun roƙe ka, Allah ka yaye mun, Allah mun roƙe ka, Allah ka yaye mun. Darajar fiyayyen halitta Annabi Muhammad, darajar Alƙur'ani, Allah ka yafe mun, Allah ka yafe mun. Ga jama'a suna karanta Qur'ani ana mun takara, Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana. Nagode al'umma, nagode, nagode, nagode. Allah saka da alheri. Malam, amma addu'a ba koma zauna. Amin.
To wannan kenan. Allah sarki Malam na Ta'ala. Kun dai ji saƙon nasa. Allah ya sa 'yan masana'antar su yi duba akan rashin lafiyar tasa, su je su yi abin da ya dace. Inda a nan kuma ku saurari zazzafan martanin da Dr. Hussaini ya aika wa 'yan masana'antar ta Kannywood ɗin.
Yanzu dan Allah 'yan fina-finai, wacce izina kuka ɗauka akan wannan rashin lafiya ta wannan malam na Ta'ala ɗin na shirin Daɗin Kowa? Ɗan fina-finai ne ɗan uwanku, ku duba ku ga yana raye amma Allah ya jarabce shi da ciwon kansa. Ni ban taɓa ganin mutanen da ba sa ɗaukar izina ba a yayin da wani matsala ya faru da 'yan uwansu ba kamar 'yan fina-finai. Afala taqilun? Anya kun kuna da hankali 'yan fina-finan Hausa? Yau ku duba ku gani mutuwar fuja'a, wani hakan nan lafiya kalau zai kwanta a ce ya mutu, wani haɗarin mota, wani ya karye, irin su Sani Moɗa an yanke musu ƙafa, suna raye amma kamar ba sa raye. Taimako ma 'yan fina-finan ba sa taimakon su. Yanzu ba za ku bai isa ku gane cewa ba akan daidai kuke ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk mai ƙirƙirar labarin ƙarya dan kawai ya nishaɗantar da mutane ba su dariya, to Annabi ya ce shi baya tare da shi wallahi ranar alkiyama. Kuma wannan hadisi ne ingantacce, Malam Nasiruddin Albani ya inganta shi. Yanzu 'yan fina-finai bai isa hakan ya zama muku dalili da za ku daina wannan fasikanci ba? Sai malaman bid'a su zuga ku su ce muku ai wato ku tafi umara ku dinga kyauta, kuna ba su kuɗi suna muku addu'a, wai shi kenan daga haka kawai za ku samu dacewa, ga karuwa ta shayar da kare ruwa ta shiga aljanna. Wannan kissa suna yawan baku kuma halakar da ku suke. Ƙarshe su liƙa muku sunan sayyidoji, su ɗauki wato waƙoƙin bege suna baku, shikenan sun lalata muku rayuwa, sun mai da ku 'yan bid'a, ga saɓo ga bid'a, ga saɓo ga bid'a. Saboda malaman da su gaya muku gaskiya daga cikin ahalin sunna ba kwa ƙaunar su ma ku ce ku ba kwa tare da ahalin sunna. To dama Annabi ya ce ba tare da ku, to me zai haɗa mu da ku? Ku ji tsoron Allah kafin lokaci ya ƙure muku. Saɓan Allah baya taɓa zama abin da zai ma garkuwa ranar alkiyama ko a duniyance ma, ƙarshen ka zai wulaƙanta. Da yawansu sun tsufa daga cikin matan a tsaye ba su san sun tsufa ba, shaiɗan yana raya musu cewa har yanzu suna yin time ɗinsu. ‘Yan fina-finai ya kamata kuna ɗaukar izina. Me ya bambancin mutum da dabba shine hankali. A same ka da hankali, ba sai abu ya faru a kanka ba. Wannan aya ce Allah yake sauka muku ‘yan fina-finai, da haka ya rige na kuma yanke muku hanzari.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Da wannan muke addu'ar Allah ya tashi kafaɗin Malam na Ta'ala. Sannan me za ku ce akan wannan furucin na Dr. Hussaini Kano? Ku bayyana mana naku ra'ayin wanda ya aika akan 'yan masana'antar ta Kannywood. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.